Kuma wanda ya sala wannan ɗora wannan bidiyon online, Murja Kunya ce.
An gano Murja Ibrahim ce ta fasta bidiyon tsohuwa tsirara a TikTok. Matashi ya yi bikin yara ta duniya. Fitacciyar 'yar TikTok ɗin nan Murja Ibrahim Kunya yanzu haka an fara tuhumanta kan wani posta wani bidiyon tsohuwa da ta yi tsirara a TikTok. Wannan ya biyo bayan da wani matashi a TikTok ɗin ya yi wani faifan bidiyo inda ya wallafa, inda yake zargin Murja da posta wannan bidiyo. Wanda a faifan bidiyon da ya posta, mutumin ya bayyana cewa lalle Murja Ibrahim ce makasudin duk wannan abun da ya faru, kuma yana zarginta ita ce wadda ta assasa wannan bala'i. Wanda a wannan bidiyo dai ya nuna ɓacin ransa, sannan kuma ya faɗi maganganu daban-daban. Wanda yanzu haka za mu kawo muku bidiyon matashin nan inda ya caccaki Murja, sai ku gane wa idonku. Daga nan sai mu ɗaura daga inda muka tsaya.
Gaskiya ne, tabbas wannan tsohuwa, kamar da kuka ga bidiyon yana yaɗuwa, ta yi rawa daga ita sai pant sai ɗan bireziya, amma me yaudara ta aka yi, ba ita ta ɗora shi a online ba, wayo aka yi mata aka ɗora wannan bidiyo online. Kuma wanda ya sala wannan ɗora wannan bidiyo online, Murja Kunya ce. Wallahi Murja Kunya, ke ki ji tsoron Allah. Kuma ita wannan tsohuwa duk laihinta ne gaskiya, irin tsahin nan ne, irin kwarkwararren na irin hajiyoyin na 'yan duniya, dama ta saba irin rayuwarta ta jin daɗi irin haka, shine suka yi mata wannan yaudara. Kuma ai ita wannan tsohuwar diyarta ƙawar Murja Kunya ce, ta rena mata. Wallahi ni in ne ma hina ma kai ƙarar ma Murja Kunya. Bai kamata gaskiya Murja Kunya abin da ke ma wannan matar ba. Kuma kika hau kika ɗora a jikin midiya, ko kuma kika zo kina wai ke tunda kike ma baki taɓa ma ganin bala'i irin wannan ba. Aikin ba cikin bidiyon ba kin gaya mu, kin ce wannan ta bugo maki ƙawar taki da kika ɗora mamarsa a midiya, ta kirawo ki tana ta kuka, ana rirriƙe ta. Je can amana ce ta yawa gaskiya. Murja Kunya duk yace sale ya wannan bidiyo. Ta kuma wannan tsohuwa darasi ne a gare ta, gobe ba za ta ƙara ba. Ita ma Allah ne ya nuna mata ishara. Amma gaskiya wannan tsohuwa, wannan bidiyo kiwo da kuke gani, ta yi shi ne don ta aje ta kalla ta kaɗai, bata san ɗora shi midiya ba. Yawa.
Barka da dawowa. Kun dai ji abin da matashin nan ya faɗa da kuma irin abubuwan da mutane suka dinga yi a kan wannan lamari da ya faru na matar da ta yi bidiyo tsirara, wanda hakan ya jawo cece kuce a social media ma baki ɗaya. To sai dai a ta wani mahanga bai kamata mutane su dinga zarge-zarge ba, ya kamata a tabbatar da sahihancin magana sannan a faɗe ta. Kamar wannan matashi da ya yi bidiyo ya nuna cewa Murja ce ta fasta wannan bidiyo, wanda kuma ba haka ba ne, wataƙila zargi ne kawai, amma kuma shi a faɗarsa ya ce Murja ce kawai ita ta aikata wannan aika-aika. Sannan kuma ba gudu ba ja da baya, matashin ya ƙara nuna wannan abu, sannan kuma ya yi alawadai da wannan abun da ya faru, kan cewa shi fa ransa ya ɓaci kan wannan abun da ya faru. To daga baya dai an yi ta cece kuce akan wannan lamari, inda jama'a da dama suka dinga alawadai da wannan abun da tsohuwa ta aikata, tunda ba a taɓa ganin irin wannan abun bala'i ya faru ba sai a wannan karo. To amma jama'a sun ce Allah Ubangiji ya sa wannan mata ta shiryu, sannan kuma duk wanda suke da hannu a wannan abu Allah ya tona musu asiri. Amma daga baya-bayan nan kuma wannan labari ya fara fitowa, wanda da ana tuhumar tsohuwar akan ita ne ta fasta wannan abu, amma sai dai kuma daga bisani yanzu an fara zargin Murja. Baya ga haka kuma nan gaba ma za a iya zuwa a ce za a zargi wasu kan wannan lamari, amma kuma hakan ba ma tabbacin zai faru. To lallai dai ya kamata 'ya'ya su dinga sakawa iyayensu idanu, musamman ma waɗanda ba sa cikin Najeriya, domin irin wannan abun da yake faruwa zai iya kasancewa haɗari ga rayuwar mutum. Domin ko 'yan TikTok sun yi Allah wadai da irin wannan abubuwa da suke faruwa. Ga dai alawadan da 'yan TikTok ɗin suka yi, sai ku gane wa idonku yadda aka dinga tsine wannan lamari da kuma la'antarsa. Kafin nan sai mu ɗora daga inda muka tsaya.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina yi wa kowa fatan alkhairi da fatan kowa yana nan lafiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa akhlifni khairan minha. Al'ummar musulmi, Kun ga wannan baiwar Allah, matan na, dan Allah in akwai waɗanda suka santa, dan Allah a je gidan aikinta, a je a karɓi wayar hannunta. Akwai wani nude videos na video nata wanda ta yi a TikTok, ina ga ba tare da ta san cewa ma ta yi posting din shi ba. Ni babban abin da nake kira a kansa, dan Allah ku taimaka ku je ku karɓi wannan wayar a hannunta. Kun ga iyayenmu wanda suke cikin ƙasar nan, wayanda ba su san ta kan waya ba, masu shigowa daga Najeriya ko daga Niger ko daga ina ne, dan Allah kafin ku buɗe musu peji ko wani abu, ku dinga yi musu bayani dalla dalla kafin ku buɗe musu. Abubuwan nan kuka yi shi zai tafi viral, duniya za ta sani wannan abin ya kamata ku yi, bai kamata ku yi ba, kafin ma ku buɗe musu. Ba wai kai tsaye ku dinga buɗe musu Facebook ne, WhatsApp ne, TikTok ne, ba za ku
Allah ta'ala barakatuhu na al'umma na ƙasar duniya baki ɗaya.
Eh to mun ji baba, ba matsala. Mu yan TikTok mun hakura, mun yafe miki. Kin gane, mu mun yafe miki. Yanzu abin da zaki ki je ki ta istighfari, ki nemi gafara tsakaninki da ubangijinki, kuma ki bar TikTok. Eh, mun sallame ki. Eh, mun sallame ki, gaba.
Al'umma ku yaye bani, ban san wata, ban san an ɗauke ni wannan hoto ba.
Barkanku da warhaka. Dan Allah jama'a, dan Allah in ka san da cewa uwa ce ta haife ka, matan nan ba da saninta ba ne. Dan Allah duk wanda aka masa sharing din wannan nude video nata, dan Allah ya goge. In ka san da cewa mahaifiya ce ta haife ka, matan nan wallahi ba da saninta ba ne. Dan Allah duk wanda ya tabbata an masa sharing wannan abu, dan Allah ya goge. Dan Allah, uwa ce, uwa ce, dan Allah.
Barka da dawowa. Kun dai ji irin yadda 'yan TikTok suka yi Allah wadai da wannan abu. Sakamakon irin wannan abun da yake faruwa abu ne wanda kwata-kwata bai ɗau hankali ba, saboda tsohuwar da ya kamata a ganta tana addu'o'i da nafilfili, amma kuma sai aka ganta tana aikata irin wannan baɗala, wanda hakan kuma sam bai dace ba kwata-kwata. To da fatan dai Allah Ubangiji ya yafe, sannan kuma ya sa kada hakan ta sake faruwa, amin. Turƙashi wani matashi ya yi bikin yara ta duniya. Wani murgujejen ƙato an gan shi sanye da fida da kuma nafki a kwance akan taburma, inda yake wai yana bikin shi ma yara ta duniya. Wanda hakan ta jawo cece-kuce a arewa baki ɗaya da Najeriya ma. Sai dai irin wannan abu dama ya sha faruwa, saboda a duniya akwai shaƙiyai, sannan kuma akwai 'yan duniya waɗanda suke aikata abu don a yi dariya ko kuma su yi abun da ya saɓa wa hankali. Wanda hakan ne ya saka yanzu haka aka ga wannan matashi ya yi posting a Facebook, yadda abun ya fara trending, kowa sai reposting yake. Wai matashi ya yi bikin yara ta duniya yana tsotson fida yana shan nono abunsa. Sai dai wasu malamai sun yi Allah wadai da wannan abu, domin ko an ce baya ba ta komawa kwata-kwata, sai dai a tunkari gaba. Duk yadda ƙaton nan zai kai ga son ya koma yaro, har abada ba zai taɓa komawa yaro ba, saboda ya riga da ya girma. Amma kuma wani irin iskanci ne zai saka ya je shi ya ce wai zai dawo yaro har ya je ya yi nafkin ya kuma tsotsi fida? Fi sabilillahi jama'a, ku gane min wannan lamari. Yanzu dai haka mutumin nan ya zama celebrity, domin dama a zamanin yanzu in dai ka aikata abun da ya saɓa wa hankali, wato ka ɗan yi hauka, to nan da nan zaka ga ka sanu, ka fice a duniya, wanda shine abun da ya samu wannan matashi. Yanzu haka mutum kusan 1,000 su ne suka yi reposting ɗinsa, suka posta shi, inda kuma ya samu liking kusan 100,000 da kuma comment 50,000. Yanzu haka mutumin nan ya zama celebrity. Sai dai ta wani mahanga ya kamata mutane ku dinga gane abun da ya kamata ku yi, domin zama celebrity abu ne mai wuya ga wasu, amma kuma ga wasu abu ne mai sauƙi. Domin yanzu in dai za ka aikata aikin banza, to yanzu yanzu za ka ga ka sanu, wanda hakan kuma yake ba da citta over. Lalle ya kamata mutane su dinga sanin a me za su yi suna, saboda wannan mutumi har bayan ransa haka za a dinga faɗa ga wanda ya yi nafkin da fida a ranar yara ta duniya a shekarar 2013, wanda hakan kuma zai bi shi har 'ya'ya da jikoki. Shi yasa ake so mutane su dinga yin suna ta hanyar kirki, wanda hakan ne kaɗai zai saka mutane su zama mutanen kirki.
A idon duniya baki ɗaya. Saboda kar mutum ya zo shi ya zama babba, ya manyanta, ga 'ya'ya da jikoki, a zuwa ɗauko wani abun da ya aikata ya zo shi ya fara da na sani, wanda da na sani ƙeya ne, ya riga da ya wuce kuma ba zai ƙara dawowa ba. To masu sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen wannan labari. Kar ku manta ku danna mana subscribe kuma ku danna alaman ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.